Yanzu muna magana akan AC da kuma DC. AC da DC, abin da ya rage mana muka ce za mu yi wannan na ƙarshe ko mu nuna bambancin AC da DC. Nura maka kike su malam. Kamar yadda yake a nan wajen inda aka ce AC, sai aka ga gashi nan load, load, kayan da aka ɗaura ɗin kayan menene? AC. Nan kuma fa DC. Duk lokacin da aka ce DC, abin da ya shafi wutan batir ko wutan sola, duka me yake cirewa? DC. Don haka gashi nan muna da batir, inverter nan kuma muka ce input nashi 200 zai shiga wuta. Wuta 12 volts zai shiga ta nan, zai zo kuma ya fitar da nawa a nan? Muka ce a 220, 220. Yanzu wannan a buɗe ne, na buɗe na gyara, ban rufe ba. 240 zai fita ta nan, ga asalin inda ake jona abu. Wannan kuma switch ne. Nan nawa zai shiga? 220, 220. To abin nan kai, 12 volt zai shiga, 220 zai fita. Za mu ɗaura inverter yanzu. Gashi za mu ɗauki ja akan ja, baki akan baki. Gashi za ku ga inverter mu ya kunnu, ja akan ja, baki akan baki. Wannan wuta guda biyu, ɗayan nan yana nuna cewa inverter yana aiki, ɗayan nan kuma in ka ga ya kunna, kamar yadda jiya muka nuna, ya zama mai fault, fault, akwai kuskure ko kuma baya aiki. Duk lokacin da ka ga jan nan ya kunna, ma'ana an samu matsala ko baya aiki. In jan ya kunna, gashi nan fault, akwai matsala ko kuma wutan ya yi kaɗan. To yanzu gashi nan kore ya kunna, kore ya kunna. Yanzu mun ɗauki 12 volt mun saka ta nan, ta nan wajen zai bamu 240. Za mu kai mitan mu kan menene? Kan AC, AC. Sai mu aje akan 750, tun da abin da za mu auna bai wuce 200 da wani abu ba, sai mu aje akan 750. Dan mun aje akan 200, wutan da yanzu za mu auna ya wuce 200. Don haka sai mu kai kan 750, 750. Yanzu ina auna, na ce muku wutan NEPA ba ruwansa da ina ne ja, ina ne baki. Ina ɗaurawa, za ka yi hankali ta yadda ba zai taɓa hannunka ba, saboda wutan NEPA ne. Bari mu kashe ta nan. Wannan saboda mun yi me? Babu switch. Wannan shine switch nasa, kashewa da kunnawa.
Wanda galibin aka haɗa yake wannan. Gashi na haɗa igiyan biyu na manna nan wajen, kamar shine igiyan cross. Nan wannan igiya guda biyu ɗin shine a matsayin inda za ka sa abu. Gashi nan asalinsa ta ciki, yanzu saboda na kunce ban sa ba muka cire. Wannan igiya guda biyu a matsayin shine switch, wanda in ka kunna zai fara aiki. Gashi nan inda in ka danna ƙasa ya kunnu, sama ga kuma wajen da asalin igiya biyun nan. Don haka yanzu za mu sa mitan mu a wajen inda asali wutan yake fita don mu gwada voltage nawa yanzu muka samu. Na kashe yanzu ina yi maka, kar ka zo ka ga ko a kunne an taɓa wani igiya kai ma ka ce za ka taɓa. Akwai lokacin da ba kowane igiya za ka taɓa ba. Yanzu gashi nan, in ka gani kar ka yadda wannan ya yi toci, sai ko da yake za mu haɗa sannan mu baka kai aiki da shi. 229, 227, 227, dama muka ce zuwa 230. Duk abin da bature ya zai ce ma zai ragu da kashi kaza ko ya karu da kashi kaza. Asali yanzu ya ce mana yana cire wuta 230, amma yanzu mun zo mun ga 228 ko da 9 ko da 7, abin da zai nuna ma 227 ko da 8. Hannuna in ya tafi shi ma zai yawa 227 ko da 8. Ya rage nawa? Biyu ko uku. Wannan wutan me? Wutan AC, wutan AC. Bari mu kashe ta nan. Yanzu mun riga mun kashe. Yanzu muna da kamar yadda jiya muka faɗa, kuna gani wannan 100 watt, 100 watt irin gulob ɗin da ana kiransa incandescent. Gashi nan a nan, incandescent lamp, incandescent lamp, fitila mai haske kuma mai zafi, ko kuma gulob mai zafi. Idan wuta ya shiga cikinsa ba ka isa ka taba ba. Gulob mai zafi sannan mai haske sosai, mai zafi mai haske sosai. Gashi nan a nan wajen incandescent, irin gulob ɗin da mai haske sannan yana da zafi, saɓanin wannan CFL da kuma LED. LED yanzu shi ma za mu yi bayani. To yanzu wannan za mu gwada. Wannan ɗin ma mun zo da kashi biyu don ka gane duka. Akwai mai watt nawa? Watt 200, watt 200. Akwai kuma mai watt 100, mai watt 100. Mai 200 nan za ka ga ya fi jan wuta amma ya fi haske. Mai 100 kuma bai kai sa ba. Yanzu za mu gwada kowanne a jikin AC ɗin mu gani. Kana buɗe kwalinsa a jiki duk za a faɗa ma watt 100, voltage ɗin da yake buƙata 220 zuwa 240. In ya wuce haka zai ƙone. 220 zuwa 240, kuma watt nasa 100 ne hasken da zai bayar da kuma wutan da zai ja. In ya wuce haka zai ƙone. In watt ɗin bai kai haka ba, gulob ɗin zai zama jajjawur, wutan ba haske. Do voltage kai in bai kai 220 ba, wutan ka ba ƙarfi. In ya wuce zai ƙone, kar ya wuce 240. Watt naka kuma wutan da yake ja 100. Yanzu ina da wannan guda biyar a gidanmu. In zan zo in yi wannan sai in ce za mu kunna wuta watt 100, 100, 100, guda nawa? Guda 500. Don haka in na ɗaura a nan ya fi ƙarfinsa, shi ma watt nawa ne? 500 ne. Muka ce dole ka rage wani abin nan a ciki. Yanzu gashi wannan ya ji ciwo ya karye, za mu sa dai mu gwada a haka mu riƙe da hannu.
Gashi mun kunna inverter, ga waya guda biyu. Ba wutan AC baya bukatan wane waya ne ja, wane waya ne baki, kawai in dai ya hau shi kenan. Gashi nan da minti 1 zai zafi. An ce incandescent lamp, zafi zai yi, shi yasa kwaro da sauransu ba su isa su zo su dinga zama a jikin nan ba. Amma in ka kunna wutan LED ko kendir haka, fluorescent, za ka ga sun zo sun taru. Wannan fa ba su isa su zo wajen ba. Yanzu haka gashi nan zai kona maka hannu. Wannan yanzu watt nawa? Watt 100, watt 100. Bari mu ga mai watt 200. Yanzu in na bari tuni zai janye batir ɗin nan, saboda watt ɗin yana da yawa, har watt 100, tuni zai ja batir ɗin. Gulob irin na da, gulob irin na da, incandescent lamp. Yanzu wannan watt 200, shi kuma za ku ga haskensa ya fi wancan. Kana sawa za ka ji inverter ya fara canza ƙara, saboda me? Watt ɗin yana da yawa, watt 200. Yanzu wannan da wannan kaɗai sun ci watt 300. In ka ɗaura inverter nan kaɗai ya isa ka bar watt 200 ya huta. In ka ɗaura irin, ka sake ƙara irin wannan ɗaya, loading zai masa yawa. Wannan suna jan wuta na fitan hankali. Shi yasa ko a lokacin sanyi aka kunna su a ɗaki guda biyu haka, ɗakin zai ba da ɗumi. Me yasa? Saboda suna jan wuta sosai, suna jan wuta. In dai sola za ka yi amfani da shi, kar ka yadda ka sa irin wannan, kamar yadda muka nuna ma a nan. In dai kana so ka yi amfani da sola, wannan kar ka yadda ka yi amfani da shi, yana jan wuta sosai. In dai solan ka kaɗan ne, ka yi amfani da mai LED. Yanzu gashi duka mun gani AC ne. To shin yanzu wannan zai kunnu a jikin DC? Bari mu gwada DC, batir direct. Yanzu mun saukar da inverter mu. Shin zai kunnu? Za ka ga duk abin da za ka yi ba zai kunnu ba a DC, saboda me? AC ne. Ba zai yi ba duk yadda za ka yi, saboda ba nasa ba ne, hanyarsu daban. Wannan AC, batir kuma DC, ba zai taɓa kunnuwa ba, ba zai yi ba. Ko ka canza ba zai yi ba, saboda me? Wannan gulob ne na me? Na AC. Ko a jikin kwalin ma za su iya rubuta maka AC. Ga abin da kuma jiya muka faɗa, an ce maka 220 to 240 volt, kuma 50 hertz, 50 hertz, an ce 50. In 60 ne, ba mamaki wutan nan zai kona shi. 50 ake so a irin wutanmu na Najeriya. In kuma ya zama 50 ko 60, wata ran za a ce ma 50 ko 60, duka zai yiwu. Gulob ɗin nan yana aiki da tsari biyu, sai a ce ma 50 ko 60. Muka zo wani kwali za mu gani. Sannan ga gulob na LED, ga shi nan, shi ma gulob ne kamar wannan, amma kuma gaba ɗaya watt nashi nawa? Za ku ga 7 watt. Wannan muka ce watt 100, wannan kuma watt 7. A cikin 100 za a samu bakwai bakwai guda nawa? Bakwai bakwai guda tirim. A cikin 100 sai ka samu bakwai bakwai wajen so bakwai, ko kuma zai kai ma takwas a cikin 100. Don haka wannan gulob ɗin, duk lokacin da ka kunna wannan ɗaya, to zai iya kunna maka irin wannan guda bakwai ko guda takwas. Don haka in za ka haɗa sola, sai ka bar wannan ka je ka nemi irin wannan. Gashi nan dukkan su gulob ne, amma kuma sai ka ga wannan baya cin wuta, watt 7 kacal, wannan kuma watt 100. In ka sa watt 100 yanzu za ka ɓata wutan ka ya ƙare. Gashi nan a nan sun faɗa AC, AC. Kuma daɗin wannan, a AC ɗin ma aka ce zai aiki daga volt 85 zuwa 265, duk ba zai ɓaci. Amma wannan aka ce mana volt 100, in bai samu volt 100, 220 ba, ba zai kunna ba, zuwa 240. Amma wannan fa, in ya samu voltage 85 zai kunna, kuma har in ya je voltage 260 ma ba zai ƙone ba. Sannan kuma 50 hertz ko 60 hertz duka yana aiki. Kaga yanzu ya fi wannan. Amma tsadan sa fa, wannan yanzu haka 350, wannan kuma gashi naira 100 na da ɗin. In ka duba jikin kwalinsa duk zaka kalli bayanansa yadda muka faɗa. Ga abin da ya fi damun mu, misali life span. Life span, in ka sa wuta, daɗewan da zai yi fa, zai daɗe, suka ce awa 25,000, awa ɗaɗɗaya 25,000 kafin ya mutu. Kwana nawa ne in ka je ka buga za ka gani. In ka kunna ko ba kashewa zai yi awa 25,000 kafin gulob ɗin nan ai aikinsa ya mutu ya expire. Angle ɗin da kuma zai kunna 160 degree, 160 duk za mu zo mu yi a jikin mass. Voltage ɗin da yake buƙata 65 zuwa 265 duk ba matsala. Watt ɗin da yake ja baya jan watt da yawa, watt 7 kacal. Wannan su ne abubuwan da za ka yi wannan. Bari shi ma mu gwada mu gani. Idan muka sa gashi yanzu mun kunna inverter, ga gulob ɗin shi ma mun sa, za ku ga ko da hannu za ka riƙe ko minti nawa za ka yi ba ruwanka, saboda me? Watt nashi bai da yawa, baya jan wuta sosai. Kuma ga haske, ko awa nawa za ka iya riƙe shi, shi bai da wuta a jiki. Wannan shi ake cewa LED. Watt 7 ne kacal. Yanzu wannan ko awa nawa zai zauna batir ɗin nan zai baka wuta ba ruwanka. Me yasa? Saboda baya jan wuta sosai. Kun ga da ya haɗu ya samu matsala sai ya kunna jan wuta. Idan ka buɗe, me yasa aka ce masa LED? Wannan abin shine LED. Ƙanana ƙanana ƙananan nan gashi mun cire wasu su mun gani yawa. Gashi wannan kuma mai tsayinsa, akwai ƙananan sa, akwai a kwance. Wannan kawai shine LED. Kowane ɗaya muka ce volt 3 kaɗai yake ja. Yanzu gashi nan su aka jera a ciki. Saɓanin wannan kuma wuta ne yake kunnuwa a ciki kamar wutan da ka sani na dafa abinci, sannan sai baka haske. Shi da fitila kusan tafiyansu ɗaya. Yanzu mun kalli nau'in gulob guda uku, dukkansu kuma AC ne, babu DC. Wannan 100, wannan 200 watt, wannan 100, wannan kuma 7 watt kaɗai. Kuma gashi nan yana da haske. Dukkansu menene? AC ne kuma. Yanzu sai mu zo nan. Yanzu wannan fa DC ne, wutan mota ko na mashin DC. Wannan wutan DC. Don haka bari mu ga. Koyaushe na tsakiya shine ja. Gashi nan ya kunnu. Amma shi ma incandescent ne, yana ɗaukan zafi sosai, ba kai saka yi wannan ba. Gashi nan, amma DC ne kuma. In ka sa wuta yanzu na NEPA, za ka ƙona shi. Ina sawa a nan, in DC ne ka sa nan zai ƙone, amma in AC ne ka sa DC ba zai kunna ba, zai ƙone ba. Amma wannan ina sa zan ɓata. Don haka shi a jikin batir direct. In ma na ga dama sai in ɗauko wani batir wanda na tabbatar cewa 12 volt ne. Gashi wannan batir ne 12, sai in sa kawai sai ya kunna min. Gashi nan direct. Idan na kawo abin nan ɗin solar, ina sawa ma direct zai kunna. Ko a me ka sa, in dai na DC ne, direct zai kunna. In wannan ne ma, in ya akwai amp ɗin da zai kunna a jiki, za ka ga zai kunna min. Yanzu wannan bai da ƙarfin da zai kunna, babu amp ɗin da zai kunna shi. Wannan yanzu mun samu gulob na me? Na DC. Wannan fa shi ma ina ga DC ne. Koyaushe tsakiya shine ja, tsakiya shine ja. Yawwa, shi ma DC ne, gashi nan. Wannan shi ma menene? Wannan shi ma DC ne, tsakiya shine ja. Tsakiya, tsakiya, kar ka yadda ka bari ya taɓa jikin. Jikin shine baki, jikin shine baki, tsakiya shine ja, tsakiya shine positive. Wannan ma yanzu menene? DC ne, kar ka yadda ka sa shi a jikin wannan. Wannan fa shi ma bari mu gani in ba a rubuta a jiki ba. Wannan AC ne.
Kuma mai tredi ne gulob. Dama muna da tsarin gulob iri biyu, akwai mai tredi, dole sai mun sa, ba lokaci, sai an sa a nan an ɗaure saboda me tredi ne da shi. Ko kuma muka kunna inverter, ka tabbatar cewa nan wajen da nan za ka haɗa shi. Gashi AC ne, amma da yake wutan NEPA ba ruwansa da ja da baki, amma in DC ne nan wajen shi ne ja. Yanzu gashi duk kalan su biyu ne, wannan murfin ne ya fita, wannan AC, wannan kuma DC. Wanda bai fita ba DC, wanda ya fita AC, kuma duka LED ne, su ake cewa LED. Gashi nan duka menene? LED ne, ɗaya DC, ɗaya AC. Yanzu ga na DC. Wannan kuma gashi a jikinsa ma an rubuta maka voltage 200 da wani abu. Kai da kanka in ka ga voltage 200 da wani abu, ka san AC ne, ɗaya AC, ɗaya DC. Sannan ga ɗaya shi kuma nawa voltage mai watt nawa? Watt 5, watt 5. Shi kuma bai kai ma wannan ba. Da ka yi amfani da mai 7, gwara ka yi amfani da 5, watt 5 kaɗai kacal, watt 5. Dadewansa a duniya kuma zai iya maka awa 10,000, awa 10,000. Wannan kuma an ce awa 25,000. Wannan kuma zai yi awa 10,000 a duniya. Shi ma mai AC, duk lokacin da ka kalli haka, shi kuma nan da nan, nan da nan, za ka ɗauki waya ɗaya ka ɗaura a nan, ɗaya a nan, ba tare da ka je ka haɗa ba. Shi ma AC ne, 5 watt. Duk lokacin da ka ga irin wannan gulob ɗin, su kuma nan da nan ne ake, in ka sa inda zai je taɓa, ba ruwanka da jikin nan, nan da nan, nan da nan, kamar ga sunan irin na da gaba ɗaya idon nan su ne wayan, wayan da yake cikin nan su aka fitar ta nan, nan wajen ba ruwanka da shi, idon nan, ido guda biyu nan su ne igiyan, shi kuma ba ruwansa da negative ko positive. Abu ɗaya da kuma ya kamata yanzu gashi nan, nan abin da kuke ce masa cross extension wire. Da saboda ana amfani da mai cross haka a zagaye, ana tattarawa igiyan ya shiga ciki, ake cewa cross. Kamar yadda na faɗa, idan ka je ba wai kowane cross ne in aka siyo za ka je ka ɗaura komai ba. Igiyan nan, igiyan nan da tsarinsa, duk in ka duba yanzu za a gani a bayan. 'Yan China duk da wataran za su yi karya kamar yadda muka faɗa, amma wannan an sa ma tambarin Najeriya, Najeriya ta yadda da shi, ana kawowa a Najeriya, sanannen abu ne, asali bugun Ingila. Aka ce maximum power, yawan, in aka ce max, muka ce me muka ce? Ana nufin maximum. Asali yawan wutan da zai iya jurewa 2000, watt 2000. To duk abin da za ka soka a jikin nan, ka tabbatar yana ƙasa da watt 2000, watt 1000, 1500. Kar ka yadda ma ya kai 2000. Yana kai 2000 igiyan nan zai ƙone, abinka zai samu matsala, zai fara hayaki, nan ya lalace, can ya buga. Kar ya kai 2000, tun da an ce maximum. Maximum shine ƙarshen abin da zai iya jurewa, amma fa kar ya kai can ɗin, tun da ƙarshe aka ce na abin da zai iya jurewa shine ka sa mar abu mai watt 2000, watt 2000. To watt 2000 nan, heater watt 1000 yake ja, iron watt 1000 yake ja. Yanzu ka zo ka sa heater ɗaya da iron ɗaya zai iya bugawa. Wani lokacin ma iron shi kaɗai in ka sa, in dai iron babba ne mai ƙarfi sosai, zai iya kawo masa cikas, ko kuma igiyan zaka ga yana zafi. Balle in ka kawo kettle irin wanda ake dafa ruwa ko dafa shayi, akwai kala-kala. Akwai mai watt 1000, akwai mai watt 2000, akwai wanda yanzu haka nake da shi watt ƙarami ne zaka ga da ido, amma watt 3000. Kana sawa a nan wajen, ba za ka yi minti 3 mai kyau ba, za ka ga ya fara yi maka hayaki ko igiyan nan ya fara ɗaukan zafi. In kai wasa yanzu zai buga.
Watt nawa? Watt 3000. Wannan an ce yanzu watt nawa? Watt 2000. Yanzu in ke baki sani ba a gida, ba boko ba arabiya, an riga an miki aure, an kai ki, an saya miki irin wannan. Ba mamaki kin je kin tarar da wannan a gida, kawai sai ki sa, ki ɗauko kettle ki ce za ki dafa ruwan zafi. Kina sawa kin bari, dama ke ma kin sha a nono, za ni anguwa, kin fita kin shiga gidan mutane, ko kuma kin fita kin je ɗakin wasu a gidan haya, tarukuce bariki, kin bar ɗakin ki kin tafi, nan da minti 2 ko 3 sai ya fara ɗaukan zafi, ba kowa, har ya zo ya fara hayaki, ba kowa. In yi hayaki yawa, sai igiyan cikin ya buga, sai biyu ya haɗu, sai gobara ya tashi. Nan da lokaci kaɗan ana zuwa sai a ga gobara ɗaki ba daman kashewa, saboda an kawo wata ba boko ba arabiya ta zo ta haɗa abin da ba shi ne ba. Amma ko wannan karatun da muka yi kaɗan, in kin riƙe a kai kin iya, lokacin da kika je aka baki irin wannan ko kina da kettle, sai ki ɗaga ki duba, ki ce wannan kettle ɗin watt nawa ne? Kaza ne. Shin wannan igiyan zai iya jurewa? Kai, ba zai iya ba. Wannan iron ɗin watt nawa ne? Kaza ne. Shin wannan igiyan shi kuma watt nawa aka ce? Watt kaza ne. Ba zai yiwu ba. In kuro abin nan ne, socket ne, kina ganin irin igiyan da aka yi wayarin ƙananan nan, sai ki ce ba zai ɗauki wannan ba. Idan har ko da mijin naki ne bai san kan a kayan wuta ba, za a iya ce masa to ya ƙara gyara wayarin nashi ko ya sa wani waya. In ba haka ba, wata ran za ki tada gobara. In ba haka ba, wata ran za ki tada gobara. Maximum abin da ake so a ɗaura masa kar ya wuce watt 2000. Watt 2000 ɗin ma kar ya kai gaba ɗaya kenan. In yayi yawa watt 2000, to ka bar sa watt 1500 ko 1300 ko 1200, sauran sai ya yi numfashi. Don haka zai yi shekara 10 kana amfani da cross nan ba zai lalace ba, saboda an bi ka'ida. Voltage maximum 250. Kun ga alamar AC da na faɗa na wuta. Maximum AC voltage kar ya wuce 250. Maximum current, maximum current da zai iya ɗauka, aka ce current 10 zuwa 16 amp ɗin kenan, 10 zuwa 16 amp. Frequency, haka haka yawo na wutan yadda muka faɗa, 50 da 60 duk yana ɗauka, bai da matsala. In ka je garin da ake amfani da mai 50 ma saka, in ka je garin da ake amfani da mai 60 ma duk ka saka, ba ruwanka. Nan kuma an faɗa maka yanayin garanti da quality da wasu abubuwan da ya bambanta da na sauran cross ɗin ake ma magana a nan wajen. Ga abu mai muhimmancin wanda ya kamata ka sani. Don haka kayan wuta na gida, zan iya soka heater guda ɗaya a nan, zan iya soka ko kettle in dai bai wuce da watt 1000, 1200 ko 1500 ba. Amma duk abin da ya wuce 1500 ba zan soka a nan ba, saboda na san me, na san ma'anan kayan wuta. Amma da zan ba wani ko zan ara wani ba, kana bashi sai ce na samu cross, sai je jona ya makala wani abu, sai ku ga wata ran nan ɗin ko abin bai buga ba, nan ya ƙone, nan ya tashi, nan ya narke, wannan zai lalace da wuri, nan hayaki yana fita, igiyan ya fashe, duk wannan matsalan ne. Amma in ka bi ka'idan Bature, za ka yi shekara 10 kana aiki da shi, ba ruwanka. Sannan har yanzu wannan ma za ku ga ana amfani da shi don me? Na AC ne. Me amfaninsa? Idan baka so, an ana so a gane wutan janareto da sola ko wani abu bai da haske, sai a sa a bari in an kawo wutan NEPA kawai sai ya nuna ma, sai ka kashe janareto, sai ka yi wannan, ana indicator ne kawai. Yanzu gashi akwai wuta, sai mu kama wannan, sai mu haɗa da nan. Kamar yadda na faɗa ma, kar ka ga cewa dan an ce maka wani kaza, igiya kaza baya ja, wata ran ka zo ka ce kai ma za ka yi, in ba faɗa maka abin da yake tafiya ba. Gashi nan ido guda biyu, ido guda biyu nan kana haɗawa, in lokacin da ka sa wannan layi biyu ne dama, wutan NEPA yana zuwa sai kunna, sai ka ce an kawo wuta. In kuma a layin ne abin nan ka sa janareto ko kuma layin sola, shikenan kana sokarwa ko kana ɗaga, shikenan sai ya mutu. Ko kuma wannan koyaushe a kunne kawai ya nuna ma an kawo wuta, ko kuma ana sa a ɗaki, idan mutum ya zo kwanciya baya son wuta mai haske, ana ɗan son wuta kaɗan kawai, sai a kunna irin wannan wutan. Akwai mai ja, akwai mai kaza, sai ka ga ɗakin akwai ɗan hasken da yara ba za su firgita ba, amma kuma hasken da ba zai kalli mutum ba sosai. Irin wannan za ka ga gaba ɗayansa ma watt nawa ne? Watt 15. Asalin na irin tsarin irin wannan aka yi masa, amma watt 15 kacal. Shi ma mai zafi ɗin ne, mai zafi ne, amma watt 15.
Sai kuma me? Yawwa, ga switch da na faɗa, yanzu za mu iya sawa ya zama switch namu don kafin mu yi wannan, la'alla ko nan da gobe ko in za ku yi aiki da shi, dole a rurrufe nan wajen a gyara maka saboda hatsari. Wanda yake ba lokaci, sai mun tashi za mu yi switch. Duk lokacin da yawa wannan ma yana cikin alaman kayan wuta. In ka ga haka, duk wani abu digital, abin da ake kiransa da suna digital, abin da yake amfani shi kenan 0 1 0 1 0 1. Su kwamfuta da kake ji, su waya, su waye, duk da irin wannan tsarin ake amfani. Duk inda kaga 0, abin a kashe, in kaga 1 a kunne. Kamar in an ga dama za a iya ce ma off, nan kuma sai a ce on. In ma haka aka faɗa ma yayi. Wataran kuma aka yi haka, wataran kuma sai a yi maka haka, ko kuma a yi maka haka, sai a yi haka. Akwai tambari da yawa. Duk dai inda kaga haka a jikin kayan wuta, inda aka sa zero, kashewa ne, ko ya aka aje, ko ta ƙasa ko ta sama ko ta ya, inda kaga 1 ko yaushe kashewa, kunnawa shine tsarin abin nan. 1 da 0, 1 da 0. Duk kayan wuta na duniya na digital da haka yake amfani, shine ma'anar digital din. 1 abin yana aiki, 0 abin a kashe, off a kashe, on a kunne, off a kashe. Yana kwamfuta ne a ce shut down, shut down, an riga an kashe. To duk abu ɗaya ake nufi kawai, ko kaga tambarin nan, ko a rubuta haka, ko wani abu, kashewa, kunnawa, kashewa, kunnawa, sunansa me? Switch. Sannan in ma solar ne, in ma wannan ne, wata ran zaka buƙaci waya, gashi wanda gobe in za mu haɗa, shi yasa muka siyo wannan. Yawwa, sai mu koma kan DC na irin wannan. Gashi yanzu wannan shi ma za mu zo mu yi sa electronic. In kai haka za ka ga akwai kafa ƙarami a ciki, akwai ɓangaren da kuma kansa ɗin babba ne, ƙarfen da ya shiga cikin. Akwai ƙarami, akwai babba. Wajen ƙarami ɗin shine ja, wajen ƙarami ɗin shine menene? Negative, wajen plus. Wajen babban kuma, kai babba na cikin shine baki. Don haka sai mu zo mu yi haka. Ku duba, ya kunnu. In ka kuskura ka juya za ka kona. Ka duba cikin, in kai haka akwai waje mai kai babba, kullum shine baki. Kuma wata ran a nan ma gefen za a yi maka wani alama. Yawa, gashi nan wajen asali kwarkwar ne, abin da muke ce masa cycle. Shine amfanin dama ka koyi irin wannan a maths, cycle. To amma nan wajen zai zama mai flat haka. To inda ya zama flat din shine baki, inda ba flat ba shine mai ja. Ko kuma inda kansa ta ciki ƙato zaka ga shine baki, inda kuma wani abu ɗan ƙarami shine ja. To lokacin da zaka zo ka kunna a jikin batir, muka ce kar ya wuce 3 volt yake so ko 4 volt. In yayi yawa 4 volt, in yayi yawa gaba ɗaya in ya wuce 5 zaka kona. 3, 4, 5. To wannan yanzu 3.7 ne, bai kai 4 ba. Sai in duba kamar yadda hankali yanzu zaka kona. Nan shine ja, shine kan plus, nan shine baki, na tsakiya din shi waya ne da yake nuna a kwakwalwan batir ɗin ko caji. Don haka gefe da gefe, gashi nan ya kunna. Wannan shi ake cewa LED. LED DC ne. Ko da yanzu za ka sa a jikin nan ya kwana ya wuni, bai sai ya janye wutan da yake jikin nan ba, saboda baya jan wuta sosai. Ga wani kala, yana da kala-kala sosai, kamar yadda hankali. Yawwa, ga alama na uku. Za ka ga koyaushe wajen kafa mai plus ɗin shine dogo, amma wataran suna sabawa. Kafa mai plus shine dogo, kafa mai minus kuma shine gajere. Don haka gashi nan ya kunna. Duk za mu bari ka je kai, kana kona guda ɗaya za ka biya. Ƙarshe in muka zo lokacin electronic, in ka ga dama za mu kawo, kowa in ya saya, in ya so ka je ka yi ta ɓata, ɗaya ₦30 ne. In ka ɓata za ka biya. Kaga in baka mai da hankali ba ka juya za ka kona. Kowane kala, duk wannan nasu ɗaya, ka mayar da hankali da kafan, dogon kafa ɗin wataran amma zai saba, don haka ka lura da cikin ma. Wannan ma gashi akwai ja, akwai kala-kala. In ka ga dama kana so ka je ka yi jone-jonen wasu abubuwa, lokacin da muka sallami wayannan suka tafi, nan gaba irin wannan za mu dinga zuwa a electronic mu dinga haɗa abubuwa da yawa. Duk kayan wutan nan za mu kawo.
Abin da ba mamaki in ka je nema ba za ka samu ba, za mu zo in ka ga dama, in mun nuna maka, ka ce kai ma za ka haɗa wani abu, sai ka siya sai ka yi. Za mu kawo irin wannan LED ɗin da ƙananan abubuwa, mu ce yau za mu yi abu kaza, project ɗin abu kaza, sai mu haɗa wani abu. In kai ma kana kwaɗayin ka haɗa, sai ka nemi kayan ka je ka haɗa. Ba mamaki in an ce ka je ka saya, ba inda za ka je ka samu, ko kuma in ka je zai yi tsada. Ba mamaki wannan yanzu in ka je su babban layi za ka samu, wani waje a ce ma ₦50 guda ɗaya, ko kuma wani wajen ma ka je ko baka samu ba. To duka za mu kawo, in ka saya sai ka yi amfani da shi bayan mun koya ma. Yanzu ga shi ja. Ga shi ja. Ja baya jan wuta sosai kamar su fari da sauransu. Shi baya jan wuta sosai. Yanzu ga shi batir ne na Nokia, kuna gani na wannan, amma ya kunna mana wannan duka saboda me? Duka 3 volt ne. Milliamp ɗin da suke ci kuma milliamp 20. Milliamp 20 kuma sai ka kasa amp ɗaya sau 1000 tukun za ka ɗauki guda 20. Wuta ne ɗan kaɗan. Yawwa, yanzu wannan ina ɗaurawa a kan nan, ba mamaki zan ƙona. Bari mu kalli voltage nasa. Yanzu wannan gashi DC ne. Shi ma wannan ya riga ya mutu, ashe ba wuta. Wutan da yake jiki kaɗan ne, in ka sa wannan ba zai iya ƙona ba. Ba zai kunna ba ma balle ya ƙona. Ya riga ya mutu. Ko gobe za mu iya gwadawa da wani. Yauwa, ga 12 volt. Yanzu ina sawa a nan wajen, ko minti 1 ba zai yi ba. In na yi wasa zai iya fashewa ma ko ya ma wannan. Gashi daga ɗaura har ya mutu, saboda nan 12 volt ne, nan 3 yake so. Daga sawa yana kunnawa shikenan ya mutu. Yanzu ya riga me ya zama condemn saboda ya riga ya yanke. To duk lokacin da za ka sa ka tabbatar voltage ɗin, yanzu wannan mun yi ta gwadawa saboda 3.7 volt, amma wannan 12 volt gashi ya ƙona. A taƙaice wannan shine. Haka fankokin nan duka akwai volt nasu a jiki, duk ɗazu mun riga mun gwada abubuwan nan. Abu na ƙarshe, idan za ka yi abin nan, in wutan NEPA ne, za ka iya gane shi da irin wannan. Gashi ya kunnu, akwai tester za ka iya nema, ko a socket ka sa za ka iya gane akwai wuta ko ba wuta. Tester nan akwai matsala. Kana sa a jikin wuta sai ka ɗaura, da yake ya kawo nan. Sai na duba shi. In ka ɗaura yatsanka ɗaya a sama, in ka sa a jikin wutan NEPA, in ya kunna wajen akwai wuta kenan. Kana ɗaura yatsa a kai, akwai wannan nasa a ciki, zai kunna. Dole za ka buƙaci wannan in dai ka ce za ka taɓa wutan NEPA. A taƙaice wannan shine. Gobe in muka zo direct, yanzu aikin maganan kayan wuta ya ƙare. Abin da za mu yi maka bayani gobe in na shishshirya kayan nan duk da tsari, kana zuwa kai za ka yi da kanka ka gwaggwada gobe. Sannan yanzu ba mu kawo panel ba, gobe za mu kawo panel ɗin, sai mu ajiye panel ma mu gwada na panel, shikenan ya ƙare, sai dai mu bar wa kowa nan gaba ya shi kaɗai. Abin da zan ƙara maimaitawa shine me, gulob gashi nan, ɗaya mun ce 200. Kyawar kwaliyar. Ɗaya kuma mun ce me 100.
In ka zo ka mayar da hankali kuma kansu kaɗai ne, ko za mu samu lamfolda nasu gashi mu saka, kowa in ya zo ba tare da matsala ba sai ya wannan. Wannan 100, wannan fa gashi nan shi ma muka ce 7 watt, 7 watt. Shi ma menene? AC ne. Kar ka yadda ka kuskura ka je ka ce za ka kawo wani AC zuwa DC. Wannan kuma fa 5 watt, 5 watt. Wannan ko da yake shine 7 a nan. Wannan kuma ba na riga na nuna muku gashi nan AC, AC nan da nan, DC, DC nan da nan. Wannan ma na faɗa muku gashi nan, wannan DC ne, ja baki, ja baki, ko a jikin sola kai haka zai kama. Wannan fa AC kuma nan da nan. Su ne wannan. Gashi mita mun ƙara siyowa, za mu ba wa kowa ya yi amfani da mita. Kana ɓata kamar yadda na faɗa ma, idan ka zo kai ganganci kai abin da ban saka ba za ka biya. Wannan shine ƙarshe AC da DC muka yi magana. Duk lokacin da ka kalli haka tambari off da on, duk lokacin da aka ce ma maximum, kar ka yadda ka kai yawan wannan abin yayi ƙasa. Sai LED, na ce muku abin da ake gane LED, bari mu ƙara maimaitawa, kafansa ɗin sunansa LED. In ka je ka ce a bani LED, za a baka light emitting diode, light emitting diode, diode mai cire wuta kawai shine ma'anansa. Aka yi haka a ciki za a yi maka wani babban kai mai haka zai fita, ga wani ƙaramin kai kamar zai haɗu da wannan sai to wannan ƙaramin koyaushe shine plus, nan kuma shine minus. Sannan nan wajen za a nuna ma wani alama haka, kana canzawa ka kona shi kenan, ka kona naira 30 ko naira 50. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Gobe ana zuwa za a fara.